Shi ya fi kowa ma'abocin kyau a halittun Allah. Shi na fi ƙauna, shi mai kyau ne, kyawun sarban ne.
Shi ya fi kowa mabocin kyau halittun Allah.
Shi na fi ƙauna, shi mai kyau ne, kyawun sarban ne.
Shi ya fi kowa mabocin kyau halittun Allah. Shi na fi ƙauna, shi mai kyau ne, kyawunsa daban ne.
Shi ya fi kowa ma'abocin kyau a halittun Allah. Shi na fi ƙauna, shi mai kyau ne, kyawun sarban ne.
Shi ya fi kowa mabocin kyau halittun Allah. Shi na fi ƙauna, shi na fi koyi halittun Allah. Shi ya fi kyau kyau, shi mai kyau ne, kyawunsa daban ne halittun Allah. Kowane mai kyau bayan manzo ne, yana da kyan gani, ga tsari ga kyawu gun tafiya. Shi ya fi kowa mabocin kyau halittun.
Shi ya fi kowa ma'abocin kyau a halittar Allah. Shi na fi ƙauna, shi mai kyau ne, kyawun sarban ne.
Mai kyau gurin ado, in ka ga manzo lallai ka dace, ka ga makallo halittu dan san babu kamar sa. Yana da kwarjini da kamala, komai nasa daban ne, fuskarsa doguwa, kyan fatarsa ya wuce zinare, ya zarci azurfa, ba a kwatance dan duka ya fi su. Shi ya fi kowa mabocin kyau halittun Allah.
Shi ya fi kowa ma'abocin kyau a halittar Allah. Shi na fi ƙauna, shi mai kyau ne, kyawun sarban ne.
Farin idanuwa masken gaske, ƙwayar su baka ce, baka baki kirin, an yi rubutu da koriyar tawada, mai kyan gani da kallo kyakkyawa, abban zara'u. Shi ya fi kowa, shi mai kyau ne, kyawun sarari.
Shi ya fi kowa ma'abocin kyau a halittar Allah. Shi na fi ƙauna, shi mai kyau ne, kyawun sarban ne.
Mai dogon hanci, mai kyan saje, an tsara girarsa, kyakkyawan gashi a saman kansa, an yi shi baki ne, baki baki sidik, mai san tsilau, shi ikon Allah, akwai fari guda 17 a saman kan gashin doro.
Shi ya fi kowa ma'abocin kyau a halittar Allah. Shi na fi ƙauna, shi mai kyau ne, kyawun sarban ne.
Wuyan sa kyan mai tsananin kyau, ya wuce hangen ka, mai faɗin ƙirji a sadaukai ba mai ƙarfin daha. Akwai wani gashi a ƙasan ƙirjin manzon Habibu, idan ka duba komai na halittu shi nasa daban ne. Abu Jahil ma sarkin kushe da kalli Rasulu, sai dai ce mai ba me kyanka halittun Allah.
Shi ya fi kowa ma'abocin kyau a halittar Allah. Shi na fi ƙauna, shi mai kyau ne, kyawun sarban ne.
Mai kyawun labba mabota kyau, an yi shi da dimfil, mai kyau gurin gaɓoɓi dogaye, an yi su da tsafta. Yana da kyan haƙora ɗau shirya mai tsantsar kyawu, idan ya buɗe baki zai zance haske ke tashi.
Shi ya fi kowa ma'abocin kyau a halittar Allah. Shi na fi ƙauna, shi mai kyau ne, kyawun sarban ne.
Shi ne gwanin da ke in kyauta baya tsoron babu gun daɗin murya, in yayi zance ba a mantawa, jikinsa da kamshi, kamshin gaske wane almiski, yawun bakinsa da akwai zaki mai warkarwa ne, ko mai ciwo ne yayi wa tofi a take zai warke. Shi ya fi kowa mabocin kyau halittun Allah.
Shi ya fi kowa ma'abocin kyau a halittar Allah. Shi na fi ƙauna, shi mai kyau ne, kyawun sarban ne.
Mai kyan kala da kallo gun tafiya, mai tsarin kyawu, idan ya taka dutse za ka ga shaidar takun nasa. Cikin ƙasa idan zai tafiya sam sam ba sawunsa, mai kyau da kwarjini tsarin Allah manzan Habibu.
Shi ya fi kowa ma'abocin kyau a halittar Allah. Shi na fi ƙauna, shi mai kyau ne, kyawun sarban ne.
Idan kai kallo gunken manzo sai kyan sai canza, ya ƙara zama kyau, saɓanin mu da za ka gano muni. Allahu ka tashan a cikin bacci Rasulu ya fi Yusufa a kwatancin kyau, annabi ƙarshe ne kun ji ganin kyau, kyawun ma dai shi Allah ya ci.
Shi ya fi kowa ma'abocin kyau a halittar Allah. Shi na fi ƙauna, shi mai kyau ne, kyawun daban ne.
Nana Aisha matar manzo da ta kalli Rasulu sai da ta jero masa baitoci don tsabar kyansa. Duk matan manzo mabota girma zaɓaɓɓu ne, sun yabawa a gurin manzo don halayensa.
Shi ya fi kowa ma'abocin kyau a halittar Allah. Shi na fi ƙauna, shi mai kyau ne, kyawun daban ne.
Roƙo nake akan makarantar mu mai tarihin ma jami'ar Rasul. Allahu kayo ƙarin albarka ka haskaka kowa ya zamo gwarzo kun san manzon mu na iya bawa a gurin mai ƙaunar ɗan aljanna.
Shi ya fi kowa ma'abocin kyau a halittar Allah. Shi na fi ƙauna, shi mai kyau ne, kyawun daban ne.
Zan yi rufewa in kulle baitocin da na rera gunsa fitacce hasken haske.